Mai sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ne zuwanka na farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora labaranmu za a dinga sanar maka akai-akai.
Da ma wasu sassa waɗanda suka sa ya yi ƙaurin suna. A yayin da yake cika shekara ɗaya da barin duniya, za mu yi waiwaye kan wasu munanan hare-hare 12 da Shekau ya jagoranta cikin shekara 12 da suka ɗaga hankula a duniya. To wane ne Shekau? Ƙarƙashin shugabancin Shekau shi ne wanda ta kai hedkwatar 'yan sanda da ke Abuja ranar 16 ga watan Yunin shekarar 2011. Duk da cewa mutum biyu ne suka mutu, amma ya tayar da hankali sosai saboda ganin an shiga har birnin tarayyar Najeriya a karo na farko. A Jos da Madalla da ke Suleja a ranar Kirsimetin shekarar 2011 da kuma wasu da aka kai Damaturu da Gadaka a jihar Yobe. Duk an samu asarar rayuka a lamuran. Boko Haram ta kai wani hari da ya sake ɗaukar hankali a karo na biyar, wato na kisan kiyashin garin Baga a jihar Borno, inda akalla mutum 187 suka mutu. Bayan wannan ma, Baga ta sake ganin wani mummunan kisan kiyashin a watan Janairun 2015, inda aka kashe mutum 100.
Kai a tunaninka mai sauraro, wa'annan 'yan bindigar a ina suka samo makaman da har nasu ya fi na sojoji ma'aikata kenan? Abin tambayar shi ne a nan, wasu suna kokwanton shugaban ƙasa da sawar hannunsa, to amma kuma 'yan bindigar sun bijire sun nuna ba hakan ba, ya kasance ma har suna neman kuɗin fansa a gurin shugaban ƙasa. To hakan yana nuna cewar iya taku ne ko rashin iya taku? Mai sauraro, yau dai nan za mu kawo ƙarshen labaran. Idan yau ne zuwanka na farko, da ka daure ka danna mana subscribe.
Don samo bayanai kan inda yake, amma ba a taɓa dacewa da gano inda ya ɓuya ba har lokacin mutuwarsa. Kabiru Adamu shi ne shugaban kamfanin Beacon mai sharhi da bincike kan al'amuran tsaro a Najeriya. Ya bayyana.
Mai sauraro, don jin cikakken labarin nan, ka sake gyara zama. Idan yau ne zuwanka na farko, da ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora labaranmu za a dinga saka masu akai-akai.
Ta sake kai wani mummunan harin garin Bama a jihar Borno tare da kashe mutane da dama. Wani ɗan majalisar dokoki daga jihar a wancan lokacin, Ahmad Zanna, ya shaida wa BBC cewa mayaƙan ƙungiyar bayan sun aikata aika-aikar sun kuma hana a binne mutane a garin. Sannan daga baya gwamnati ta sanar da cewa Boko Haram ta ƙwace iko da garin Bama, kuma kusan mutum 26,000 ne suka zama 'yan gudun hijira. 16 aka tayar da bama-bamai biyu a Madagali da ke jihar Adamawa, inda mutum 57 suka mutu, sannan 177 suka jikkata.
To mai sauraro, a nan ne za mu ajiye maka cikakken rahoton. Shi ne ƙarshen rahotonmu. Mun gode.